الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta yi daidai da ranar 23 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 5, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba. Wannan shine zai zamo majalisi na 13 a cikin wannan sura, tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun shiga aya ta 19, faɗin Allah ta'ala: aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر، كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce: aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah, la yastawuna inda Allah, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wannan ayar mun fara bayani akan ta a darasin da ya gabata, lokaci yayi inda mun yi bayani game da maganganun malamai dangance da wannan gaba ta farko ta aj'altum. Wannan tambayar alhamza wannan ta tambaya ce, ana ce mata hamzatul istifham, tambaya ce ta inkari. Shin za ku mayar da siqayatul hajji, shayar da mahajjaci, shayar da mahajjaci, wa imaratul masjidil haram, da kuma aikin raya masallaci mai alfarma, kaman amana billah, ya zama ɗaya yake da wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ya kuma yi imani da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, yayi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, la yastawuna inda Allah. La yace wannan ba sa daidaita, ba sa zama ɗaya a wajen Allah. Muka ce khitab ɗin a cikin ayar ko dai ya zamo ana fuskantar mushrikai da shi ne, sai ya zama wannan an yi ala tariqatil iltifat. Ina yan agajin nan sun kubar yin nisa da yawa, ku bar yin nisa da yawa, wani ya tsaya kusa da mu da an samu abin nan ya gyara. Ku bar ta ya ta harkokin ku, ku bar mu nan, sai abu ya rikice a yi ta gudu. Muka ce khitab din ko dai ya zama ana fuskantar mushrikai da shi ne, sai ya zama nan an yi iltifati daga ghaiba zuwa ga wato damiri na al-khitab, tunda can ana cewa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, baya dacewa ga mushrikai su raya masallatan Allah. Nan kuma sai aka ce a ja'altum, aka dawo khitab din, aka dawo da damiri din lil khitab. Shin za ku mayar da siqayat al hajji idan da mushrikai ake?
Wanda kuma shine abin da zai gaggauto cikin tunanin mutum, saboda keɓance ambaton muƙabilinsu da aka yi da lafazin imani, aka ce kaman amana, almushabbah ɗin da za a ambaci almushabbahu bihi, sai aka ce kaman amana billah, kamar wanda ya yi imani da Allah. To wannan sai nuna kenan ana nufin mushrikai. Ko mushrikai za ku mayar da shayar da mahajjaci da kuma raya masallaci mai alfarma kamar wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah? Ba za su taɓa zama ɗaya ba a wajen Allah. Ko kuma ya zama khitab ɗin ana fuskantar da shi zuwa ga wa'insu daga cikin muminai wadda suka fifita wannan aiki na shayarwa, suka fifita wannan aiki na shayarwa da kuma raya masallaci mai alfarma akan hijira. Suka zaɓi su zauna a Makka su riƙa aikin shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma, ba za su yi hijira zuwa Madina ba da jihadi. Suka fifita waɗannan ayyuka akan hijira, suka fifita su akan jihadi fi sabilillah. Wanda kuma wannan shine abin da yake dacewa da ƙarshen ayar, saboda a ƙarshen ayar an wadatu a wajen yin raddi da bayanin rashin daidaitansu, cewa ba daidai suke ba a wajen Allah. La yastawuna inda Allah, ma'ana firqa ta farko ba za ta zama ɗaya da firqa ta biyun ba. Aka kuma bayyana a ayar da za ta zo nan gaba cewa waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, su ne mafiya girman daraja a wajen Allah. Wanda kaga wannan an ambace shi ta fuskar da zai sa maka shu'urin cewa kenan na biyun ma ba a haramta musu samun wani abu na sakamako a wajen Allah ba, sai dai wa'innan da suka yi imani suka yi jihadi su suka fi samun girman daraja. Shi yasa malamai suka yi maganganu guda biyu a kai, kuma aka samu asbabun nuzul guda biyu daga malamai, sabubban saukar wannan ayar. Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da asar daga Ubaid bin Sulaiman, yake cewa sami'tu ad-Dhahhak yaqulu fi qawlihi aj'altum siqayat al-hajj. Yace na ji ad-Dhahhak yana cewa a dangane da faɗin Allah ta'ala aj'altum siqayat al-hajj, ya ce abin da ya faru, aqbala al-muslimuna ala al-Abbas, musulmai ne suka fuskanci Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas dan uwan mahaifin manzon Allah ne, wa ashabihi, da shi da sahabbansa, mutanansa, abokanansa, allazina usiru yawma Badar, wanda aka kama su a matsayin fursunoni a ranar yaƙin Badar. Yu'irunahum ko yu'ayyirunahum bishirk, suna aibata musu da shirka, ana aibata musu da abin da suke aikatawa na shirka. Tunda shi ma al-Abbas duk da yayi da'awar musulunci, amma tunda ya fito tare da mushrikai suna yakar manzon Allah, wannan da'awar tashi ba za ta zama karɓaɓɓiya ba. Da haka shi ma ana ganin sa a matsayin tare yake da mushrikai. To su suke aibata masa da wannan. Faqala al-Abbas, sai shi al-Abbas yake cewa amma wallahi laqad kunna nu'ammiru al-masjid al-haram. Yace wallahi ai mu mun kasance muna yin wani aiki mai falala, mun kasance muna raya masallaci mai alfarma, wa nafukkul ani, idan an kama fursuna muna ba da kuɗi mu fanshe shi, wa nahjibul bait, muna hidimta wa masallaci, wato ɗaki mai alfarma, wa nusqil Hajj, muna shayar da mahajjata, wato in mahajjaci ya zo muna shayar da shi, mu bashi abin buƙata na abinci da abin sha. Sai lissafa wa'annan ayyukan, ai daidai suke da abin da ku kuke kai na imani da jihadi. Ya ce to fa anzalallahu ta'ala aj'altum siqayatal hajji, zuwa ƙarshen aya. Kenan ayar an saukar da ita ne a lokacin da shi al-Abbas da abokanansa, wanda mushrikai ne a lokacin, suka yi da'awar cewa ai suna yin wani aiki da yake daidai da abin da sahabbai suke aikatawa, ko wanda ya fi wanda sahabbai suke aikatawa, shine shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma. To sai Allah ya saukar da aya cewa yanzu za ku mayar da wannan aikin na shayar da mahajjata da kuma raya masallaci mai alfarma ya zama ɗaya, alhali kuma kuna kan shirka, kuma kuma yadda shi ya zama ɗaya da wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira. Ba ambaci imani da manzan Allah ba, saboda in an ambaci imani da Allah to tare suke da imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku mayar da shi ɗaya da wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, sannan kuma bayan wannan ya yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah.
Ba za su taɓa zama ɗaya ba a wajen Allah. Asar na biyu da aka samu na sababin saukar wannan ayar, an same shi daga Annu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala, ya ce kuntu inda mimbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a gurin mimbarin manzon Allah. Faqala rajulun, sai wani mutum daga cikin musulmi yana cewa ma ubali alla a'mala amalan ba'da al-islam illa an asqiya al-hajja. Yace ai ni ba abin da zai dame ni ko da ban aikata wani aiki ba bayan na musulunta, sai wato in banda kadai in riƙa shayar da mahajjata, idan na riƙe wannan kadai ai ya ishe ni in shiga aljanna. Wa qala akharu, shi ma nabiyun sai ce ma ubali alla a'mala amalan ba'da al-islam illa an a'mura al-masjid al-haram. Ai ba abin da zai dame ni wato koda ban aikata wani aiki ba bayan musulunci in ban da raya masallaci mai alfarma, wannan ai ya wadace ni, wannan ya ishe ni. Wa qala al-akharu, na ukun kuma sai ya ce al-jihadu fi sabilillahi afdalu mimma qultum. Ta ai jihadi fi sabilillahi duk yafi falala akan abin da kuka faɗa ɗin nan. To suna cikin jayayya, fa zajarahum Umar, sai Umar ya musu tsawa. Wa qala, ya ce la tarfa'u aswatakum inda minbari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yawmul juma'a. Yace ku daina daga muryoyinku a gurin mimbarin manzon Allah. Yace kuma wannan rana ranar juma'a ne. Walakin idza sallaitu al-jum'ata dakhaltu fastaftaituhu fi ma ikhtalaftum fi. Yace amma idan na yi sallar juma'a zan shiga gurin manzon Allah in tambaye shi, in yi masa fatawa akan abin da kuka yi saɓani a cikin sa. To da ya shiga wajen manzon Allah ya tambaye shi, ya ce fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir. Yanzu za ku sanya shayar da mahajjaci da kuma raya masallaci mai alfarma ya zama ɗaya kamar wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, zuwa ƙarshen ayar. To wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi da lamba ta 1879. To kaga wannan asar na biyu shi kuma sai ya nuna ayar tana magana ne da wasu daga cikin muminai ba mushrikai ba. Mai littafin Almanar bayan ya koro wani adadi mai yawa na ruwayoyi da suka sauka dangance da sababin saukar wannan ayar, to bayan ya ruwaito ruwayoyi da yawa, ya ambaci ruwayoyi da yawa, sai kica wal mu'tamadu min hadhihi ruwayat hadithun Nu'man. Yace abin dogaro daga wa'annan ruwayoyin shine hadisun Nu'man, hadisin an-Nu'man bin Bashir shine madogara li sihhati isnadihi, saboda ingancin isnadinsa. Kusan shine yake da isnadi mafi inganci domin Imam Muslim ya fitar da shi. Sauran kuma zaka samu akwai maganganu a isnadinsu. Na farko kenan, saboda ingancin wannan hadisi na An-Nu'man bin Bashir wa muwafaqati matanihi lima dallat alaihi al-aya. Sannan matanin hadisin ya dace da abin da ayar take nuni zuwa gare shi, ma'ana hadisin ya dace da ayar min kauni mawdu'iha fil mufadala aw al musawat bayna khidmati al bayt wa hijabihi min a'mal al birri al hayyina al mustaladha ko al mustalizza wa bayna al iman wal jihad bil mal wan nafs wal hijra. Yake cewa saboda hadisin ya dace da maudu'in ayar, kasancewar maudu'in ayar yana bayani ne akan fifiko da kuma daidaito tsakanin hidimta wa masallaci mai alfarma da kuma ɗaukar ko ciyar da mahajjata, wanda ayyuka ne na alkhairi amma ayyuka ne masu sauƙi, almustalazza waɗanda suke ana daɗaɗar da su, ko almustalizza masu daɗaɗarwa, wa bainal iman, to sai ake auna su, ake nuna fifiko tsakaninsu da imani, wal jihadi bil mal, da yin jihadi da dukiya, wan nafs da kuma rayuwa, wal hijra da kuma hijra. Wa hiya ashaqqul ibadati al badaniyya wal maliyya, wanda wa'annan ibadodin su ne mafi wahalar ibadodi wanda ake yin su da jiki da kuma dukiya. Maganan jihadi da dukiya da jihadi da rayuwa da hijira, ka bar garinku ka koma wani gari ka yi hijira saboda addini, wannan ita ce ibada mafi wahala. In an duba ma wahalar su da waɗancan ayyuka na shayar da mahajjata da wato raya masallaci mai alfarma, zaka ga ba ɗaya ba ne.
To tunda an kawo wannan bayanin a babin fifiko ko daidaito tsakanin wa'annan ayyuka, sai ya nuna cewa ana magana ne da wa? Da masu imani, muminai da suke wancan aiki, da suke so su daidaita aikin da suke yi da aikin jihadi fi sabilillah. Qurtubi da ya kawo wa'annan maganganu a tafsirinsa sai ya ce hazal masaq yaqtadi annaha innama nazalat inda ikhtilaf almuslimina fil afdal min hadhihi al'amal. Yace wannan bayanin da aka koro yana hukunta cewa ayar ta sauka ne a lokacin da musulmai suka yi saɓani, a lokacin da musulmai suka yi saɓani a tattare da wanda ya fi falala daga cikin wa'annan ayyuka, aikin raya masallaci mai alfarma da shayar da mahajjata, da kuma aikin imani da hijira da jihadi fi sabilillah. A lokacin da ake magana, lokacin da musulmai suka yi saɓani akan wanne ya fi falala, ya ce sai ayar ta sauka, sai a lokacin ne ayar ta sauka. Ya ce haka siyaƙin yake nunawa. Wa hina izin la yaliqu an yuqala lahum fi akhir al-aya. In kuma haka ne, to baya dacewa a ƙarshen ayar a ce musu wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shirye da mutane azzalumai. Ana magana akan masu imani suna yin aikin alkhairi, sai dai wanne yafi wani, wannan ko wannan, kuma ƙarshe a rufe da Allah baya shirye da mutane azzalumai, kenan akwai azzalumai a cikin su. To wannan kaga ya nuna cewa ba bai dace a rufe ayar da wannan lafazin ba idan har da masu imani ake. Yace fata'ayyana al-ishkal, to a nan sai iskali sai ya faru. Wa izalatuhu, to yadda za mu yi mu kawar da iskalin, inji Qurtubi, bi an yuqala, shine sai mu ce inna ba'da ruwat tasamaha fi qawlihi fa anzala Allahu al-aya. Yace wasu daga cikin marawaita sun yi sakaci a wajen faɗin sa fa anzala Allahu al-aya, sai Allah ya saukar da ayar. Ma'ana ba a lokacin ne ayar ta sauka ba, amma su sai suka yi sakaci suka ce a lokacin ayar ta sauka. Wa inna ma qara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-aya ala Umar hina sa'alahu. Shi manzo Allah ya karanta wa Sayyidina Umar ayan ne a lokacin da ya tambaye shi. Fa zanna rawi annaha nazalat hina izin, sai marwaicin hadisin sai yayi tsammanin a lokacin ayar ta sauka. Wastadalla biha annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko manzo Allah sai ya hujja da ita ala anna al-jihad afdalu mimma qala ulaika alladhina sami'ahum Umar. Sai manzo Allah ya hujja da ita akan cewa jihadi shi yafi falala fiye da abin da waɗancan suka faɗa wa Sayyidina Umar, ko kuma abin da Sayyidina Umar ya ji suna faɗa. Fastafta lahum, da haka sai ya musu fatawa, fatala alaihi ma qad kana unzila alaihi, sai ya karanta wa Sayyidina Umar abin da dama an riga an saukar masa shi tun a baya, ba a lokacin ba ne ayar ta sauka. Li'annaha nazalat fi ula'ik ko fi ha'ula, saboda ita ayar ta sauka ne akan waɗancan na farkon mushrikai kenan. An gane, ayar ta sauka akan mushrikai, a banna akan su ta sauka, amma kuma sai manzo Allah ya hujja da ita akan wa'innan. An gane, ya ɗauki ayar ne ya yi hujja da kamar yanzu yadda yanzu wani abu zai faru a yau, sai ka ɗauko aya ta Alƙur'ani sai ka yi hujja. Kaga ba akan wannan abun ayar ta sauka ba, amma ayar ta yi daidai da abin da ya faru ne. To sai ka ja ayar ka karanta ka fassara wa mutane ga abin da Allah ya ce. To a lokacin da manzo Allah ya faɗi ayar, to sai shi maruwaicin ya yi tsammanin cewa a lokacin ne ayar ta sauka, sai ya tsammanin cewa a lokacin ne ayar ta sauka. Ya ce alhali ayar kuma ta sauka ne akan waɗancan mushrikan, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Yana na a tafsirin Qurtubi juz'i na 8 shafi na 92, Shanqiti a cikin Al'azbun Namir juz'i na 5 shafi na 336 zuwa shafi na 337 yake cewa yana ta'aliki an kalamin Qurtubi, game da maganan Qurtubi, ya ce kalamuhu fihi ajwadu ma waqaftu alaihi fi izalati iskalihi. Yace maganan Qurtubi ita ce mafi kyan maganar da na gani wajen kawar da wannan iskalin. Idan an ce ayar tana magana ne da muminai, to me ya kawo maganan wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin? Yace to maganan Qurtubi ita ce magana mafi kyau wacce na gani wajen yaye mana wannan iskalin. Al-Qasimi a cikin tafsirinsa juz'i na 5 shafi na 365 yake cewa qaulun Nu'man, fadar an-Nu'man bin Bashir da ya ce fa anzalallahu, sai Allah ya saukar, bi ma'ana anna misla hadha at-tahawur nazala fihi faisalun mutaqaddimun, cewa irin wannan muhawarar ai an samu bayani Filla filla wanda aya ta sauka a kansa, wanda ya riga ya gabata. Mana irin wannan jayayyar an riga an saukar da aya akan irin wannan jayayyar. Shine ma'anan fa anzalallahu, sai Allah ya saukar. Ma'ana Allah ya riga ya saukar da ayar da ta raba gardama akan wannan abin da kuke jayayya a kansa. Wa huwa hadhihi al-aya, wadda ita ce wannan ayar. La bi ma'ana annahu kana sababan linuzuliha, ba wai ya faɗi hakan ba ne da ma'anar wannan shine sababin saukarta. Kawai sai ce fa anzalallah, ba yana nufin a lokacin ayar ta sauka ba. Yace wa hadha al-isti'mal, bayan yayi dogon bayani shi al-Qasimi sai ya ci gaba ya ce wa hadha al-isti'mal, wannan isti'malin sha'i'un bayna salaf, abin da ya yadu tsakanin salaf magabata, su ce fa anzalallahu ba wai suna nufin a lokacin ayar ta sauka ba. Wa man lam yatafattal lahu, cikin malamai ya ce duk wanda bai faɗa ku da irin wannan isti'mal na salaf ba, tatanaqadu inda ruwayat, to ruwayoyi za su riƙa cakule masa, ya riƙa samun tanaqudi. Sai wata ruwaya ta zo sai ga kaman ta ci karo da wata. Yace to wa yuharu, to sai ya ɗemauce fil makhraji, wajen samar da mafita, sai ya ɗimauce ya kasa gane menene mafita. Fafham dhalika wa tafattal lahu, ya ce to ka fahimci wannan kuma ka faɗaku game da wannan. Da ya ce fa anzalallahu ba yana nufin a lokacin ayar ta sauka ba, yana nufin Allah ya saukar da ayar da ta yi magana akan irin wannan abin da kuke gardama a kansa. Ina fata an fahimta. Ibn Jarir ya ce hadha tawbikhun min Allah ta'ala zikruhu liqaumin iftakharu bistiqaya wa sidanatul bait wa abinna wa sidanatil bait. Yace wannan ayar tawbihi ne, ma'ana wato aka ce tawbihi shine a aibata maka akan wani abu da kai mara kyau. Tawbihi ne daga Allah ta'ala wanda Allah ya ambace shi game da wa'insu mutane da suka yi alfahari game da shayarwa, shayar da mahajjata, wanda suka yi alfahari game da wato raya masallaci mai alfarma, suke alfahari da wannan, suke ganin wannan aikin ma ya ishe su su shiga aljanna ko da ba su yi sauran ayyuka na musulunci ba, ko kuma ko da ma ba su karɓi musulunci ba. Ya ce to fa'a'lama Allahu jalla thana'uhu, sai Allah wanda wato yabansa ya girmama sai ya sanar da su annal fakhra bil imani billahi wal yawmil akhir wal jihadi fi sabilihi. Ya nuna musu cewa ai alfahari ana yin sa ne a cikin imani da Allah, da imani da ranar lahira, da jihadi fi sabilillah. La fil ladzi iftakharu bihi min as-sidanati was-siqaya, ba wai a cikin abin da suke yin alfahari da shi ba na kula da masallaci mai alfarma ko shayar da mahajjata, ba nan ne abin alfahari ba. Abin alfahari yana tattare da imani da Allah da ranar lahira da hijira da jihadi. Yana nan a cikin tafsirin Ibn Jarir juz'i na 11 shafi na 377. Imam Sa'di a tafsirinsa juz'i na abin a shafi na 331 ya ce fihi, a nan za mu fahimci annal jihad wal iman billahi afdalu min siqayati al hajji wa imarati al masjid al haram bi darajatin kathira. Abinda za mu fahimta cewa ashe jihadi fi sabilillah da kuma imani da Allah ya fi falala fiye da shayar da mahajjata, ya fi falala fiye da raya masallaci mai alfarma da darajoji masu yawa. Wanda zai fita jihadi, jihadi na neman ilimi, ɗaliban da zai fita neman ilimi, wannan shine matakin farko na jihadi. Sannan ya samo ilimin ya zo yana aiki da shi, yana karantar da shi. Idan jihadi na musulunci ya tashi, ya ɗauki dukiyarsa da rayuwarsa ya fita don ɗaukaka addinin Allah. Wannan aikin nashi da yake yi ya fi falala linkin ba linkin fiye da wanda zai zauna yana raya masallaci ta hanyar share shi da kulawa da shi da yin ɗawainiya da shi, ko kuma ta hanyar ɗaukan ɗawainiyar mahajjata ko kuma wasu mabukata. Yace darajar su ba ɗaya ba ne. Me dalili? Yace li'annal imana asluddin, saboda imani shine asalin addini, a kansa komai na addini yake ginuwa. Wa bihi tuqbalu al'amal, kuma da imani ne ake karɓan ayyuka. In babu imani ba a karɓar ayyuka. Duk aikin da zaka yi komai kyansa, in bai ginu akan imani ba, ba za a karɓa ba. Wa tazkul khisal, da imani ne ɗabi'u da halaye suke tsabtatuwa su tsarkaku har Allah ya karɓe su. Wa amal jihadu fi sabilillah, amma jihadi fi sabilillah fa huwa zirwatu sinamil islam, wanda shine abu na biyu da ayar ta ambata bayan imani sai jihadi. To jihadi shine kololuwar tozan addinin musulunci.
Alladhi bihi yuhfazu ad-din al-islami wa yattasi'u, wanda da shine ake tsare addinin musuluncin, da shine addinin musuluncin yake faɗaɗuwa. Sai da jihadi addinin musulunci yake yaɗuwa. In aka daina jihadi, kullun kuntacewa yake, kullun kuntatuwa addinin yake, al'ummansa ƙara raguwa suke. Sai in ana jihadi ne yake faɗaɗuwa. Wa yunsarul haqq, sai da jihadi ne ake taimakon gaskiya. Wa yukhzalul batil, sai da jihadi ne ake kunyata ɓanna, ake wato rusa ɓata da ɓanna. Idan ba wa'azi, ba karantarwa, ba da'awa, ba jihadi, to ɓanna za ta yi ta yaɗuwa. Wa amma imaratul masjidil haram wa siqayatil hajji, amma abin da ya shafi raya masallaci mai alfarma da shayar da mahajjata, fahiya wa in kanat a'malan saliha, ita duk da ayyukan kirki ne, su ma ayyukan kirki ne, fahiya mutawaqqifatun alal iman, ayyuka ne da suke ginuwa akan imani. In babu imani, to kaga babu buƙatar wa'annan ayyuka, ko an yi su aikin banza. Walaysa fiha min al masalihi ma fil imani wal jihad, sannan abin da ake samu na maslahohi a cikin addinin musulunci ta hanyar kula da masallaci mai alfarma da shayar da mahajjata, abin da ake samu na maslahohi bai kai abin da ake samu na maslahohi a cikin imani da jihadi ba. Don haka jihadi da hijira bayan imani shine abin da yake mafi falala. A nan sai mu fahimci kenan khitab ɗin ana fuskantar da shi zuwa ga masu imani waɗanda suka zaɓi shayarwa da raya masallaci mai alfarma akan jihadi, kamar yadda hadisin Annu'man bin Bashir ya bayyana, kamar yadda kuma ayar za ta tattaro hadda mushrikai waɗanda suke yin alfahari da aikin da suke yi na shayar da mahajjata da kuma raya masallaci mai alfarma. Sai zama manufar wannan jumlar mai daraja inkarin daidaito ko daidaitawa tsakankanin ayyukan guda biyu, da kuma inkarin daidaito ko daidaitawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ina fatan fahimta, ayyukan guda biyu ba ɗaya suke ba, ɓangarorin guda biyu, wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ba daidai suke ba. Sai Allah ya fito fili ya bayyana inkarin a fili, ya ce la yastawuna inda Allah, ba sa daidaita a wajen Allah. Ai la yastawi al-fariq al-awwal al-fariq ath-thani fi hukmillah. Bangaren farkon baya yin daidai da ɓangare na biyu a cikin hukuncin Allah. Bangare na farko su ne wa masu shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma, ba za su zama ɗaya da masu wanda suka yi imani, suka yi hijira, suke jihadi fi sabilillahi ba. Iz anna al-fariq ath-thani, domin ɓangare na biyu, kaso na biyu, lahu bi fadli imanihi as-sadiq wa jihadihi al-khalis al-ajru al-jazil inda Allah, yana da lada gwaggwaba mai girma mai yawa a wajen Allah ta dalilin imaninsa da yayi na gaskiya da kuma tsabtataccen ko tsarkakakken jihadi da yayi fi sabilillah. Haka kuma ba a sanya shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma da kafirai suke yi ko da kafirai suka yi ya daidaita su, ya ce ya mayar da matsayinsu ya zama ɗaya da matsayin waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka yi jihadi fi sabilillah. Matsayinsu ba zai zama ɗaya ba, domin su mushrikai ne, kafirai ne. Ko da suna kula da masallaci mai alfarma, suna shayar da mahajjata, wannan aikin nasu ma ba da wani sakamako a wajen Allah, saboda aiki ne da bai ginu a wajen abin nan, bai ginu akan imani ba. Sai ya zamo yayi daidai da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Jasiya: am hasibal ladina ishtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Ko kuma suna tsammani waɗanda suka yi aikata muyagun laifuffuka irin shirka da yaƙar manzan Allah da sauransu, mu mayar da su kallazina amanu wa amilus salihat, su zama daidai da waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyukan kirki, a mai da su sawa'an, daidai wa daida, dan kawai suna shayar da mahajjata, suna kula da masallaci mai alfarma, a mai da su daidai wa daida, mahyahum wa mamatuhum, rayuwarsu da mutuwarsu ta zama ɗaya, duniya da lahira su zama daidai wa daida, sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Haka a cikin suratul Qalam daga aya ta 35 zuwa aya ta 36 ya ce: afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Shin za mu sanya musulmai wanda suka mika wuya ga Allah su zama ɗaya da mujrimai masu aikata laifuffuka?
Malakum kaifa tahkumun, me ya same ku, ya kuke irin wannan danyen hukuncin? Sai zama jumlar mai daraja musta'nifa ce li taqriril inkari al-mazkuri wa ta'kidihi. Jumlan ta zo ne kawai dan ta tabbatar da wancan inkari da aka ambata, aka ce la yastawuna inda Allah. Jumlan ta zo ne, wato jumla ce musta'anifa, sabuwar jumla ce da aka zo da ita don ta tabbatar da wancan inkarin da aka ambata a baya, ta kuma ƙarfafa shi. Sannan sai Allah ta'ala ya ce daga ƙarshe, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shirye da mutane azzalumai. Sai zama dangantakar wannan jumlar da jumlolin da suka gabata, wato a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kore daidaito tsakanin ɓangarorin guda biyu, ya kuma bayyana mana wanda ya fi rinjayi daga cikinsu, ya kuma tabbatar da shari'a tana tare da masu imani ne a can baya da ya ce fa'asa ula'ika an yakunu min al-muhtadin, akwai tabbacin waɗancan su kasance daga cikin shiryayyu. Sai nuna cewa waɗanda suke kan aiki mafi rinjayi, mafi falala, su ne muminai waɗanda suka yi jihadi, suka yi hijira, suke jihadi fi sabilillah. Kuma wa'innan su ne ake da tabbacin za su kasance a kan shiriya. Lokacin da Allah ya tabbatar wa muminai wannan, to sai ya kore wannan daga mushrikai, ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shirye da mutane azzalumai. Ai wallahu la yuwaffiqu lit-tauba wa li fi'l al-a'mal as-salihah, Allah baya yin gaman katar da tuba da kuma aikata ayyukan kirki wa kafirai da mushrikai. Kafiran da suka zaɓi kafirci da shirka, to Allah baya musu gamdakatar da tuba da aikata ayyukan kirki. Daga cikin irin waɗannan kafiran akwai ahlu siqayatil hajji wa imaratil masjidil haram, waɗancan kafirai da suke alfahari da shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma, daga cikin mushrikai waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar ƙoƙarin daidaita ayyukansu da aikin masu imani da Allah da ranar lahira, suke ƙoƙarin daidaita aikinsu da aikin masu jihadi fi sabilillah, to sun ajiye abu inda bai dace da shi ba, wanda yin hakan zalunci ne. Kamar da Allah ta'ala ya ce wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Haka Allah yake yi, sai ya batar da azzalumai kuma sai ya aikata abin da ya so. Yace kuma inna shirka la zulmun azim, lalle shirka tabbas zalunci ne wanda yake mai girma. Shirka zalunci ne mai girma. Da haka sun zalunci kansu da wannan shirka da suke aikatawa, wanda kuma har suke so su daidaita kansu da muminai saboda shayar da mahajjata da kuma raya masallaci mai alfarma. Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Idan kuma ka waiwaya wajen muminai ɗin, to su ma kuma aikin su ba zai zama ɗaya da aikin wa'innan ba. Wanda shi yake nuna maka mai fifikon ayyuka, wanda kuma wannan yake sa martabar muminai ɗin ta samu fifiko. Muminan da suke aikata irin wannan ayyukan ba ɗaya suke da wanda suke aikata ayyukan da ba su kai wannan falala ba. Ya nuna ashe a fagen imani ana samun fifiko, a fagen ayyuka kuma ana samun fifiko. Haka kuma darajar mutane za ta kasance a aljanna. Allah subhanahu wataala ya sa muna daga cikin masu maɗaukakiyan daraja a cikin aljanna. Sannan ya ce allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Na'am.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirin sa ya ce allazina amanu wa hajaru, waɗanda suka yi imani kuma suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi a cikin hanyar Allah, bi amwalihim wa anfusihim, wannan jihadin suka yi shi da dukiyoyinsu da kuma rayukansu, a'azamu darajatan inda Allah, su ne mafi girman daraja a wajen Allah. A'azamu darajatan ay rutbatan, su ne wanda wato rutbarsu, matakin darajansu ya zama mafi girma inda Allah, a wajen Allah. Su ne wanda darajansu ta fi ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala min ghairihim, Fiye da wasunsu. Ya ce wa ula'ika humul fa'izun, kuma wa'incan su ne wanda suka rabauta, ai az-zafiruna bil khair, su da waɗanda suka rabauta da alkhairi. Dangantakar ayar da wadda ta gabata, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya hukunta cewa ɓangarorin guda biyu ba sa daidaita, ya ce la yastawuna inda Allah, ɓangaren masu kula da masallaci mai alfarma suna shayar da mahajjata ba zai zama ɗaya da wanda suka yi imani, suka yi hijira kuma suke jihadi fi sabilillahi ba. To sai bayyana cewa, to a nan a cikin wannan ayar sai ya ƙara bayyana ya kuma fito da wato wasu ayyuka da wa'innan muminai suka yi wanda ya fifita su akan waɗancan. Daka a nan sai Allah ya ambaci imani da hijira da jihadi, ya kuma hukunta cewa masu aikata wa'innan ayyuka su suka fi girman daraja a wajen Allah fiye da dukkan sauran halittu. Sannan sai Allah ya hukunta musu rabauta da rahama da kuma yarda, tare da tafsili da Allah ya yi game da shi jihadin wanda bai yi shi a baya ba, cewa sun yi shi ne da rayukansu, sun yi shi ne fi sabilillah. Jihadin sun yi shi fi sabilillah da rayukansu da dukiyoyinsu. Kenan sai aka ƙara wannan, sun yi jihadin a cikin hanyar Allah da dukiyoyinsu da rayukansu. To wannan shi yasa darajansu ta ɗaukaka, ta zama su ne mafi girman daraja a wajen Allah. Kenan ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka yi imani da dukkan abin da ya wajaba a yi imani da shi, suka yi imani da dukkan abin da ya wajaba a yi imani da shi. Bayan wannan suka yi hijira daga garuruwansu, suka bar gidajensu da dukiyoyinsu da iyalansu, daga garuruwansu suka koma Madina tare da manzon Allah, wanda ita ma hijira aiki ne mai wahala. Bayan wannan kuma wajahadu li ila'i kalimatillah, suka yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, jihadin nan bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da rayukansu. Allah ya ce to ula'ika a'zamu ay arfa'u darajatan inda Allah, su ne mafi girman daraja, mafi girman matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To su ne mafi girman daraja akan wa? Domin aka ce wane shi ne mafi kaza, to kenan akwai wanda ya fi, akwai wanda aka fi. To a nan ba a bayyana waɗanda aka fi ba, an dai bayyana waɗanda suka fin, amma ba a bayyana waɗanda suka fi ba, saboda waɗanda ba a bayyana waɗanda aka fi ba, domin waɗanda aka fin za ka iya hararo su. An gane? Ai a'zamu darajatan inda Allah min ula'ikal kuffar, daga waɗancan kafirai da suke alfahari da shayarwa. Ko kuma ka fassara shi min kulli, fa ula'ika a'zamu darajatan min kulli man lam yakun mawsufan bi hadhihi sifat, su ne mafi girman daraja fiye da dukkan wanda bai sifatu da wa'innan sifofin ba. Ko ka ce a'zamu daraja ulaika a'zamu darajatan min ashabi siqayati wal imara, su ne mafi girman daraja wato fiye da masu shayarwa, masu raya masallaci. Sai dai ɗan iskalin da za a samu idan aka ce ula'ika a'zamu darajatan inda Allah min ula'ika al-kuffar, wa'innan su ne mafi girman daraja a wajen Allah fiye da waɗancan kafiran. To su kafirai ai ba su da daraja ko guda. Idan aka ce wa'innan sun fi kafiran daraja, ya nuna su ma kafiran suna da me? Suna da daraja, amma waɗancan sun fi su daraja. Shi ne abin da zai faɗo a cikin tunaninka. Ya ka ce wane ya fi wane kaza, ya shi ma wane yana da wannan abun, yana da wannan sifar, sai dai wannan ya fi shi. Kuma abin da aka sani kafirai ba su da wata daraja. To sai malamai suka ce abin da ake nufi inna hadha warada ala hasabi ma kanu yuqaddiruna li anfusihim min ad-daraja wal fadila inda Allah. Wannan in an danganta da abin da suke kaddara wa kawunansu na daraja a wajen Allah, tunda su kafiran su ma ai ganin suke suna da daraja a wajen Allah, suna kaddara wa kansu wani matsayi na daraja, suna ganin abin da suke yi ɗin nan na kafirci da sauran ayyukan da suke zai samar musu wata daraja a wajen Allah. Hatta gumaka da suke bautawa cewa suke mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba kuma yasa muke bauta musu ba sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, kusantarwa irin ta rahama. Da haka su ji suke cewa su ma suna da daraja a wajen Allah, haka suke jin kawunansu.
To in an danganta da wannan darajar da suke ji wadda babu ita, su ne suke abin nan ɗinta, suke kaddara ta, to muminai su ne mafi girman daraja akan wannan daraja da suke kaddarawa. Wasu malamai suka faɗi wannan, suka ce kuma idan ana nufin fa ula'ika a'zamu darajatan inda Allah, ko kuma babu kalmar ula'ika, akwai ta babu ko wa a'zamu darajatan inda Allah, alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah. Waɗanda suka yi jihadi, suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi, su ne mafi girman daraja, wato mimman lam yakun mawsufan bi hazihi sifat, fiye da wanda bai sifatu da wa'innan sifofin ba, ko da ko mumini ne. Sai zama abin da ake nufi, wa'innan su suka fi girman daraja fiye da duk wanda baya tare da wa'innan sifofin, ba da fiye da wanda baya da cikakken imani, ko kuma ko yayi imanin amma bai yi hijira ba, ko kuma yayi hijirar amma bai yi jihadi ba. To waɗanda suka haɗa wa'innan sifofin sun fi shi me? Sun fi shi girman daraja. To sai zama nan kamar akwai faɗakarwa akan cewa to a yayin da suka kasance sun fi muminai da ba su sifatu da wa'innan sifofin daraja ba, to me za ka ce kuma in an kwatanta da kafirai wanda ba sa ma tare da imanin? A gaban babi aula. Idan an ce muminai ma 'yan uwansu wanda sun yi imanin, watakila ma sun yi hijira amma ba su yi jihadi ba, to wanda suka yi jihadin sun fi su daraja. To me za ka ce game da wanda shi kwata-kwata ma bai yi imanin ba? Balantana a yi maganin hijira, balantana a yi maganin jihadi, kaga min babi aula. Idan aka ce kuma waɗanda ake nufi da cewa an fi su daraja su ne ashabu siqaya, waɗancan da suke shayar da masallaci, abin nan mahajjata, suke raya masallaci, su ake nufi. Sai zama ma'anansa annal mu'mina al-mujahida al-muhajira, mu'minin da ya jihadi yayi hijira, afdalu mimman ala siqayati wal imara, sun fi falala fiye da wanda yake aikinsa shine shayar da mahajjata da kuma raya masallaci mai alfarma. Sai zama abin da ake nufi da wannan tarjihi, ana fifita ayyukan waɗancan akan na wa'innan. Wasu daga cikin malamai suka ce dalilin da yasa ba ambaci waɗanda aka fi ba, ba a ce ula'ika a'zamu darajatan min al-mushtaghilina bis-siqayati wal imara, wa'innan su suka fi daraja, wanda suka yi imani, suka yi hijira, suke jihadi, su suka fi daraja fiye da wanda suka shagaltu da shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma. Ba a faɗi wannan ba, li'annahu law ayyana dhikrahum, inda Allah ya ayyana ambatansu, la auhama anna tafdilatahum innama hasalat bin nisbati ilaihim. Wannan zai bada wahamin fifikon wa'innan kadai zai kasance ne akan wa'innan da suke shayar da mahajjata. Fifikon masu imani wanda suka yi hijira suke jihadi ya takaita ne kadai akan wa masu shayar da mahajjata wanda suke raya masallaci mai alfarma. Sai ya zama an takaita fifikon akan wa'innan kawai. Amma a lokacin da aka ƙyale ba ambace su ba, sai nuna fifikon su mutlaq ne. An fahimta kenan, su ne mafiya daraja fiye da waɗancan kafaran, dama ba a haɗawa su kafaran ko ma darajar ba su da ita, kuma su ne mafiya daraja fiye da wa'innan da suke shayar da mahajjata suke raya masallaci mai alfarma, kuma su ne mafiya daraja fiye da duk wanda bai sifatu da wa'innan sifofin ba, ko da ko ya sifatu da wata sifa daga cikin wa'innan amma bai haɗa su gaba ɗaya ba. To wanda suka haɗa wa'innan sifofin to sun fi shi daraja a wajen Allah. To sai zama kamar zaburarwa ne cewa idan ka gana aiki na musulunci, aiki na jihadi, to ka kasance a gaba gaba, domin darajar ka ba za ta zama ɗaya da wanda ya tsaya a baya ba. Sai ya zama kamar faɗin Allah ta'ala, la yastawi minkum abin la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina ala alqa'idina ajran azima darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah yace la yastawi alqa'iduna min almu'minin, waɗanda suke zaunannu a gida daga cikin muminai wanda ba su fita jihadi ba, ghairu ulid darari, banda ma'abuta cutarwa ko wata larura, su an cire su, wanda suke tare da larura, makanta ko gurgunta ko wani rashin lafiya da ya hana su fita jihadi, su waɗannan suna da lada ma, sun yi tarayya da waɗanda suka fita a wajen lada saboda niyyarsu.
Amma ana magana ga waɗanda suka zauna ba su fita jihadin ba, sannan ba sa tare da wata larura, to darajar su ba za ta zama ɗaya ba wal mujahiduna fi sabilillah, da waɗanda suke yin jihadi a cikin hanyar Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da rayukansu, ba ɗaya suke ba. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ya fifita waɗanda suke yin jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu akan zaunannu ta fuskar daraja. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, sai da kowanne Allah ya yi masa alkawarin mafi kyau, wadda ita ce aljanna. Wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima, sai dai Allah ya fifita waɗanda suka yi jihadi fi sabilillah akan zaunannu wanda ba su fita jihadi ba da lada mai girma. Allah ya fifita su. Darajatin minhu, wasu darajoji ne daga gare shi, wa maghfiratan wa rahma, da wata irin gafara da rahama da zai lulluɓe su da ita. Allah ya sa muna cikin su. Wa kana Allahu ghafurur rahima, shi kuma Allah ya kasance mai yawan gafara mai yawan jinkai. A suratul Nisa'i daga aya ta 95 zuwa aya ta 96. Haka a cikin suratul Hadidi ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Yace ba za su zama ɗaya ba daga cikin ku, la yastawi minkum, ba zai zama ɗaya ba daga cikin ku, man anfaqa min qabli al-fath, wanda ya ciyar da dukiyarsa kafin a yi fathu Makka, lokacin da ake tsananin buƙatar dukiya, wa qatala, kuma yayi jihadi yayi yaƙi kafin a yi fatuhu Makka, ula'ika a'zamu darajatan, waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fatuhu Makka, suka yi yaƙi kafin fatuhu Makka, a'zamu darajatan, su ne mafiya girman daraja, min allazina anfaqu, fiye da waɗanda suka ciyar min ba'du, daga bayan fatuhu Makka, wa qatalu, kuma suka yi yaƙi daga bayan fatuhu Makka. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, sai dai kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu Allah ya masu alƙawarin mafi kyau, wace ita ce aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir, shi kuma Allah game da abin da kuke aikatawa masani ne. To kaga wannan ayoyin suna nuna fifikon mujahidai masu ƙoƙari da dukiyoyinsu da rayukansu, su ba da lokacinsu, su ba da dukiyoyinsu, su ba da rayukansu dan ganin addinin musulunci ya ci gaba. Ko ta hanyar ka ɗauki littafi ka je makaranta karatu ne, ka shiga daga cikin masu jihadi. Shine matakin farko na jihadi. Kar ka ɗauka sai ka ɗauki takobi ka tunkari arna shine ake cewa jihadi. Jihadi mataki mataki ne. Tun daga ka ɗauki littafi ka tafi gaban malami ka zauna ya koya maka karatu, wannan jihadi kake yi, ka shiga daga cikin masu jihadi. Idan ka koya kuma ka yi aiki da shi, shi ma jihadi ne. Sannan idan ka koya ka yi aiki da shi, ka karantar da shi, ka yi da'awa, ka kira mutane, ka ja hankali, mataki shi ma wannan mataki ne na jihadi, wanda dai yana da cikin jihadun nafs, yaƙar kai da kai. Sannan kuma ka yi haƙuri a kai, tunda abu ne da yake da buƙatar haƙuri. To kaga wannan, kar ka ɗauka cewa in aka ce jihadi kaɗai sai an ɗauki takobi. Hatta neman ilimi jihadi ne. Hatta neman ilimi, an kawo ka duniyan nan ne don ka bauta wa Allah, bautan nan kuma ba a yin ta sai da ilimi. Kenan neman ilimi ya zama dole. Kar mutum ya zama shi kawai rayuwarsa neman duniya ne, baya neman ilimi, baya neman lahira. Wannan kuma ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko da mutum yana da imanin, yana aikata ayyukan kirki, matuƙar baya da wata gudunmuwa da yake bayarwa wajen jihadi. Jihadi me jihadi? Shi ne taimakawa addini ya ci gaba. Ba ka sa kuɗinka wajen taimakon addini, ba ka bayar da rayuwarka, ba ka ba da lokacinka, kama je ka yi karatu ka waye ka san addinin, ba ka yi kwata-kwata, ba ka daga cikin masu jihadi. Haka wannan kana baya. Sannan wanda yake neman ilimin yake karantar da shi ba zai zama ɗaya da wanda ya samu ilimin baya karantar da shi ba. Wanda yake karantar da shi kuma ba zai zama ɗaya da wanda ya ɗauki mataki. Abin nan matakan iri-iri ne. Wanda yake zaune kawai shi abin nan aikin da yake yi shine ya karantar, ba zai zama ɗaya da wanda bayan ya karantar kuma zai tashi ya shiga ƙauyuka, ya shiga kaza, yana kiran mutane zuwa ga addini. Kenan mataki-mataki ne. Kana ƙara kai mataki na gaba, to darajan ka za ta ɗara ta wanda ya tsaya a matakin baya. Kenan wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin irin wayannan ayyukan ne masu gwagwarmaya ya kamata a ce sun yi gwagwarmaya.
Akwai hadisin Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu wanda manzo Allah yake cewa la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa misla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Yace ku daina zagin sahabbaina, kar ku zagi sahabbaina. Wannan ya faru a lokacin da Khalid bin Al-Walid suke jayayya da wani daga cikin sahabbai wanda yana daga cikin al-sabiqun al-awwalun, sahabbai wanda su sun karɓi musulunci tun da dadewa, sun yi jihadi, sun yi ƙoƙari, wanda darajar su ta ɗara wanda suka musulunta daga baya irin su Khalid da sauransu. To sai Khalid yake zagin wannan sahabu. To sai manzo Allah ya ce masa ku daina zagin sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa misla Uhudin zahabin, da a ce ɗaya daga cikin ku, sahabi ne fa ake gaya magana, da a ce ɗaya daga cikin ku wanda kuka musulunta daga baya zai ciyar da daidai da dutsen Uhud na zinari, ma balaga mudda ahadihim, abin da zai samu na lada ba zai kai daidai da mudun ɗayansu ba ko rabinsa. Ma'ana wa'annan sahabbai na farko farko da suka yi gwagwarmaya, suka yi jihadi a karan farko kafin a yi fatuhu Makka, wanda suka yi jihadi tun addinin musuluncin yana ɗanyensa, yana da zafi-zafinsa, su ɗauki mudu ɗaya su bayar na alkama misali, ko shinkafa ko alkama fi sabilillah, ladan da Allah zai ba su ya fi kai da ka musulunta daga bayansu ka bayar da daidai da dutsen Uhud na zinariya, ladan da za a baka bai kai ladan mudun ɗayansu na alkama ba. Ya ce kai ko rabi bai kai ba. To kaga darajar su ta riga ta yi gaba, sai dai mu kwaikwaye su, mu fatan Allah ya haɗa mu da su a aljanna. Allah ya ce wa ula'ika humul faizun, kuma waɗancan su ne waɗanda suka rabauta. Alfaizun ai wa ula'ika alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah hum alladhina yasfaruna bi matlubihim bi dukhulil janna wa najati minan nar. Waɗancan da suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi fi sabilillah, su da waɗanda suka rabauta da abin da suke nema na shiga aljanna da tsira daga wuta. To Allah ya ba su, sun rabauta daga wannan, sun samu rabauta, sun samu aljanna, kuma sun tsira daga azabar wuta. Faɗin Allah da ya ce wa ula'ika humul faizun, kuma waɗancan su ne wanda suka rabauta. Wannan jumla ce ma'tufa da aka yi adafinta akan a'zamu darajatan, wanda su ne ashabul fawz. Aka yi ta'arifin su da alfa'izuna bil lam, bil alif wal lam, aka ce wa ula'ika humul faizun. Wannan alif da lam din tana fa'idantar da alqasr, kamar su kaɗai ne wanda ma suka rabauta. Wanda ana kiransa qasrun iddi'ai, suna kiransa qasrun iddi'ai, qasrun iddi'ai, qasr iddi'ai. Ana faɗarsa lil mubalaghati fi idami fawzihim, da akai makura wajen nuna rabautarsu, hatta inna fawza ghairihim bin nisbati ila fawzihim yu'addu kal ma'dum, har ma ana lissafa rabautar wasunsu in an danganta ta da tasu kamar ma babu ita ne, kamar ma su kaɗai ne wanda suka rabauta, duk da bayan su akwai wanda suka rabauta, amma idan aka danganta rabautar su da tawasunsu sai zama tawasunsu kamar babu, kamar ma ba rabauta ba ce. An gane, kamar wani ne sai a bashi miliyan 100, kai kuma sai a baka dala 100. Wato ai kaga kai ma dai ka rabauta da nawa? Ka rabauta da dala 100, amma dai wanda aka bashi miliyan 100 kaga dai ba ɗaya kuke da wanda aka bashi dala 100 ba. To kamar haka ake so a faɗa, sai ka kai kamar ma ba a baka komai ba. Wani kakanmu da ake ba da labari, kaka na wajen uwa can a Sudan, suna kamun kifi, aka wuni daga wanda ya cika kwando biyu sai wanda ya cika kwando uku da kifi ba, kuma tare da shi duk kowa yake shiga, duk yadda kowa yake yi shi ma yana yi, amma shi Allah bai bashi ko guda ɗaya ba. Abin mamaki, ko guda ɗaya. Yamma ta yi ana ta janye taru za a koma gida, yamma ta yi yana jawo taru zai naɗiye, sai ya biyo da ɗan kifi guda ɗaya. Sai ya biyo da ɗan kifi guda ɗaya, ya fidda kifin daga cikin taru, ya juya ya juya, ya kalli wancan kwando biyu, wancan kwando uku, ba Allah, astaghfirullah, ya ce ba Allah, ya ce wannan daga wanda ka ba kwando biyu sai mai kwando uku sai mai kaza, ni karsa abin da zaka bani sai guda ɗaya. Ce yan goga kayan ka ba su. Sai ya jefa ya cikin ruwa. Ce yan goga kayan ka nan ban buƙata. Sai ya mai da kifin cikin ruwa, wai ya yi hushi ne.
To kaga me yasa yake ganin tashi rabautar ba komai bace? Ha? Saboda ya in an danganta ta da ta ƴan uwan shi mai kwando uku, mai kwando huɗu cike da kifi, shi da aka bashi guda ɗaya kamar ma ba bashi komai ba. Shi yasa ba ya hushi ya jefa ma Allah kayan shi ce bai so. To irin wannan ne sai kaga wata rabautar in aka ba wani wata rabautar, ka kalli taka sai kaga kai taka ba komai bace. Aka zo da ismul ishara na ula'ika littanbih ala annahu mustahaqqul fawza li ajli tilka al-awsaf, dan a nuna cewa su sun cancanci wannan rabautar ne saboda wa'annan sifofin da suka bambanta da su, sifar imani da hijira da jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu. Wa'annan sifofin su ne sababin da yasa suka samu waccan rabautar. Shi yasa aka yi ishara da ula'ika, aka ce to waɗancan humul fa'izun, su da wanda suka rabauta. Sai zama rabautar su rabauta ce wadda take mai girma, sun yi daidai da waɗanda Allah yake cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda Allah ya nesantar da shi daga wuta ya kuma shigar da shi aljanna, to hakika ya rabauta. Babbar rabauta shine kai nesa daga wuta, a nesantar da mutum daga wuta mai tsananin bala'i. Wa udkhila aljanna, kuma aka shigar da shi aljanna, to hakika ya rabauta, rabauta wadda take mai girma. Yace kuma la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ba za su zamo daidai wa daida ba yan wuta da yan aljanna, ba sa daidaita. Wanda yake wuta ga wanda ya san menene wuta da azabar wuta, da wanda yake aljanna ga wanda ya san mecece aljanna da ni'imomin da suke cikinta, zai san cewa ba ɗaya ake ba. Ashabul jannati humul faizun, yan aljanna wanda suka samu kansu cikin aljanna, Allah ya samu na cikin su, su da wanda suke da babban rabo. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to wa'innan humul faizun wa ulaika humul faizun, waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. Idan mun zo darasi na gaba za mu tashi bashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin ko wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.